Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Hubban Shadidan, wato dai so mai tsanani. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. So a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi shahararre mai suna Hubban Shadidan, wato so mai tsanani, wanda Bilkisu H. Muhammad, Mrs. Awal Baifos Zage ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madarata ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, makirci, yaudara, tausayi, zamantakewar iyali da wasu a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga taskar Hausa Novel TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Bayan wata ɗaya, da sauri ta riga shi ɗaukar wayar da yake ƙoƙarin ɗauka, ya bi ta da kallo inda ta yi tattaki ta ƙarasa gurin wani ƙaton madubi ta ciro, ta dawo gaban Mubarak ta haska masa. Kasim ba da uban gashin da ya tara yi matuƙar razana shi, sai wani fari da ya yi, fuskar shi na ba da wani annuri. Kasim bar shi da gashinsa sun yi lif-lif kamar wani balarabe. Mubarak, kalle da kai kyau, kalle ka dan Allah, amma ce ya kawace matarka? Gaskiya Granny ta cutar da kai, amma ka kira waya, ka ji albishir ɗin da za a yi maka, komai zai daidaita. Ba zan bari a gurɓata ma abokin rayuwata rayuwa ba. Kayan gyaran gashi da aski ta ɗebo da kanta ta shiga rage mishi suma da sajensa, ta ɗauko tawul ta miƙa mishi. Ko ba ta yi magana ba, ya san manufarta, don haka kai tsaye faɗa bathroom, wato ɗakin wanka. Ƙaurin abincin da ta soma ji ya sanya ta yi saurin faɗawa kicin. Kan yi fito daga wanka ta cika dining table da kayan abinci kala-kala. Nan Faisal ya yi sallama da gudu ta ƙarasa gare shi tare da ce mishi, "Oh my goodness, I really miss you. Na kewarka." Sai ya yi murmushi. Ƙoƙarin jinsa take da magana, amma shi hankalin san na ga Mubarak. To ya kira gida kuwa? No, ka san yanzu yana buƙatar ya ci abinci. Ya ɗan huta kafin mu ci abin da zai biyo baya ko? Sai ya ƙarasa ciki ya zauna cikin jan tsaki. Na fi Mubarak fatsanar wannan al'amarin, amma zan ba shi shawara ya koma gida. Kowa ma ya huta, ko ba haka ba? Ai ba za a juya masa baya ba a kanta. Idan ma sun yi fushi na ɗan lokaci ƙanƙani ne. Sun gama cin abincinsu, sannan Mimi ta miƙa mishi waya, ya rasa ta inda zai fara kiran, kamar sun san tunanin da yake kenan. Kaga, Granny za ka fara kira, ita ta haɗa, da haka ita za ta warware. Sai ya kaɗa kai ya shiga laliban layinta. Suna zaune a sitting room, Aina tana mammatsa mata ƙafa kiran ya shigo. Sunan da ta gani, bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba, tana jin komai tamkar a mafarki. Garin mamaki har wayar ta katse. Ganin yadda ta ruɗe ya sanya Aina ukasa ɗauke ido a kanta. Haka ya hana Isham yin sallama lokacin da yake ƙoƙarin shigowa, inda ya ido ɗaya da ita. Nan da nan wayar ta soma ruri. Karaf ta matsa kore, muryar tana rawa ta ce, "Mubarak, kai ne kuwa?" Jin ta ambaci sunan ya sanya duka suka yi sak. Isham ya dinga jin gabansa na wani bugawa dum-dum. A can cikin wayar, Mubarak ya fara mata 'yar murya. Granny, ina son ki, ina son rayuwa da ku, amma kun kore ni, ina son kada zuciyata ta buga. Granny, ba da lafiya, ni namiji ne, na san abin da yake daidai da aka san haka. Na mallaki hankalina. Ban dace a yi min dole ba. Bai dace mutum kamar ni a ce za a yi min auren dole ba. Granny, ina son na dawo gare ku. Ina kewarki. Ki duba magana ta dan Allah. Na san kina sona, ba za ki so rasa ni ba. Duk sanda zaki wacce yar ƙauyen, na san ba zai wuce wanda yake min ba. Kada garin ki tarare rayuwar wata, ki zo ki rusa rayuwata. Gaba ɗaya yanayinta ya sauya, ta saci kallon Aina, yadda ta dukar da kai ƙasa ya tabbatar mata da ta tsinci wasu daga cikin maganganun da yake yi. Mubarak, yanzu ka dawo za mu magana da kai, babu abin da zai gagara, ba zan iya yanke hukuncin komai ba sai ka dawo, ni ma na yi kewarka. Na gode kaka, zan dawo rana ita yau, zan dawo. Na yi kewar Isham, Gaba ɗaya ta game masa raga-raga cikin hikimarsu ta tsofaffi waɗanda suka goge a duniyanci, har sai da Mubarak ya dinga ji kamar ya riga ya rabu da Aina, ya san ita kaɗai ce za ta raba shi da ƙarfan ƙafa mai wuyar cirewa. A ɗokance katsa wayar ya rungumi Faisal, Mimi kam sai murmushi take yi haɗa da gaya mishi, "Wow, congrats, na taya ka murna." Ji yake tamkar yau take sallah, tun a ranar ya fara shirye-shirye. Can gidan hajiyarmu ta dinga kai komo, Isham kuwa ya rasa da mai zai fara. Ita kam hajiyarmu ta kasa haɗa ido da Aina, wata irin kunyar ta take ji.
Granny, wani mataki kika ɗauka? Me ka shirya dangane da wasa?
Ya faɗa yana haki yayin da zuciyarsa ke bugawa da sauri da sauri. Nan ta dube shi bakinta na fisgar da huci mai zafi. Ta ce,
Yana son ya karyar da alƙadarina, yana son ya mayar da ni ƙaramar mace, ya zubar da girmana. Muddin Mubarak ya amincewa da Aina, zan bar muku gidan nan.
Ya dinga ji tamkar ya ce wani abu. Kamar ya ce ya fi Mubarak buƙatarta, gaba ɗaya wani irin ɓacin rai ya cika masa zuciya. Idanun nan nashi tuni sun gama ranewa, ta yaya zai fahimtar da ita mai sauraro? Wayo Allah na, ina zai saka ransa? Waje hajiyar mu ta yi cikin wani irin mugun fushi da bai san tana da shi ba. Ya daskare ku a gurin, shashshekar kukar Aina ya dawo da shi duniyar tunanin da ya nisa. Cikin rashin kuzari ya ƙarasa gare ta, ya kafe ta da ido, jiye bakinsa ya yi masa nauyi. Wani irin tsagwaron kyau ya ga ta yi masa, yanzu kam ya sani muddin Mubarak ya dawo ya yi arba da ita komai zai sauya, zai so ta tamkar ransa. Aina ta gama gogewa, ba za ta taɓa cewa ta haɗa hanya da garin da ta fito ba, ta yi saurin gogewa, ko da yake ya danganta da jami'ar da take yi ta Kano, wato jami'ar Bayero ta Kano.
Kada ki damu, komai zai zamo daidai.
Nan ta cire kai tana kallon shi, a hankali ta soma magana cikin shashshekar murya da kuka. Ban san shi ba, ban taɓa ganinsa ba, dama ban sanya rai a samun farin ciki daga gare shi ba. Ina kuka ne saboda bana son in ga Hajiya a cikin damuwa. Baka ga yadda ta harzuƙa ba, ta fita daga cikin hayyacinta, bana son fushinta ne kawai shi isa ka gani ma na shiga cikin damuwa da tashin hankali.
Sai ya juya maganar da cewa, kar ki damu, kin ji, komai zai wuce, Granny za ta gyara komai.
Miƙewa ta yi cike da takaici tana kallonsa. Ba wannan ne ya dame ni ba. Sai kuma ta shige ɗaki, yayi kamar zai bi ta, ya dai cije leɓe ya fice cike da tunani barkatai.
Dan Allah gaya mana Isham, ya Granny take? Ta amince za ta raba aurenmu da wacce 'yar ƙauyen?
Isham ya dinga jin kalaman Mubarak tamkar saukar garwashi, kamar ya katse wayar, nan dai ya kaɗa kai, zuciyarsa na yi mishi ƙuna.
Da Allah saurara, saboda ƴar ƙanƙanuwar matsala shine zaka nisance mu? Dama zaka iya rayuwa babu mu? Mubarak, ka bani mamaki, ka bani kunya. Lokaci ɗaya kuma ka bani tsoro.
Abin da Mubarak ke furtawa kenan cikin huci.
Al'amin babu sauƙi. Idanuna sun rufe ne ɗan uwa, ku yi min afuwa, amma me Granny ta mayar da ni da za ta haɗa ni da wannan kucakai yarinyar? No Mubarak, da Allah dakata, kada ka yanke hukunci, ka bari ka ga Aina'un kafin ka ce komai. Ita yarinyar nan ba yadda kake tunani take ba. Dan Allah kai shiru Isham, ka daina min magana wannan yarinyar, ko ma menene ba zai rayu da ita ba. Wallahi na tsane ta, tsana mafi muni. Oke to shikenan, babu matsala.
Sai kuma suka shiga wata hirar, sannan suka yi sallama. Zuciyar Isham a cunkushe da baƙin ciki. Ana jibi Mubarak zai dawo, Hajiyar mu ta tara dukkan 'yan gidan, inda ta sake jaddada musu idan har an ga ta raba auren nan, sai dai in ba ta numfashi, kuma muddin wani ya nemi ɗaurewa Mubarak gindi, za ta bar musu gidan. Kai za ma ta bar ƙasar gaba ɗaya. Gaba ɗaya babu wanda ya gagare ta. Babu wanda ya taɓa bijirewa umarninta, saboda haka Mubarak bai isa ya karya alƙadarinta ba. Ƙarya yake yi, abin da ta dinga faɗa kenan mai sauraro. Haka ta ƙara faɗanta, babu wanda ya tofa ko ya ja da ita.
Wannan kenan.
Lokacin da Alhaji Usman ya koma sashin sa, Hajiya Zainab na zaune sai faman shan kamshi take yi, amma a zahiri ta gaji da irin zaman da suke yi. Nan ya nemi guri ya zauna cike da zulumin furucin hajiyarmu. Nan ita kuma Hajiya Zainab ta miƙe ta fita, yayi saurin faɗin.
Taimaka min da magani, kaina na min ciwo.
Tausayin sai ne ya kama ta, ta yi saurin ƙarfafa zuciyarta. Ba hajiyarmu take aure ba, don me yasa zai amince ta dinga tsara yadda ta so?
Ai ita ma uwa ce, me yasa ba za a bar ta ta tsara wa ɗanta abin da take so ba, kamar yadda ita ma take nuna iko akan yaranta? Tana son ta ce tudu biyu za ta ci kenan. Oho, nan da nan wata dabara ta faɗo mata, ta ɗanyi murmushi. Tabbas za ta sassauta wa mijinta kafin ta sama wa kanta mafita. Da sauri ta buɗe furji ta ɗauko mishi ruwa tare da paracetamol. Ta zauna a kusa da shi tana miƙa masa. Ya gama sha ya ajiye robar ruwan. Nan ta dube shi fuska a sake da cewa, "Sannu." Kaɗa mata kai yayi ba tare da ya ce komai ba. Sun dai ɗan yi shiru na zuwa wani lokaci, ta lura akwai magana a bakinsa. Za ta miƙe ya kira ta, ta koma ta gyara zama, ta kuma muskuta. Gaba ɗaya Alhaji ya koma kalar tausayi.
Me yasa ba za ki taimaka min wurin yi wa iyayena biyayya ba? Hajiya ita ce komai nawa, bai kamata in nuna mata iyaka ba akan abin da na haifa ba. Dan Allah Zainabu, ki bani haɗin kai, na rasa yadda zan yi, a gurin ki zan ji sanyi, amma kin kasa fahimta.
To faɗa mini, me kake buƙata daga gare ni?
Haɗin kanki dan Allah.
Sai ta ɗan saki murmushi da cewa, "Na baka goyon baya, Ubangiji ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." Tuni sun mance da komi inda suka shiga nuna wa junansu kulawa, tabbas sun yi kewar junansu sosai. Wannan kenan. Daga can ɓangaren, hajiyar mu ta haɗa Aina da Nur, Isham ya kai su gidan gyaran jiki da gashi. Aji siye ya tafi sabgoginsu, yi musu umarni da faɗin idan an gama su kira shi a waya. Masu sauraro, da kun ga iyayen da Nur ta dinga yi a gurin, da lallai za ku riƙe baki. Abin da take yi, wai ita a lallai a dole sai ta nuna wa Aina ita 'yar birni ce wayayya, wadda mijinta ke so fiye da komai. Haka kafin a zo kansu ta dinga kiran wayar ƙarya tana magana ƙasa-ƙasa, ita alalle da Isham suke waya, tana nuna yaba kyawun da yake yi mata. Gaba ɗaya ta ƙi ba da dama su yi wata hira da Aina. Ita kam Aina hakan ya yi mata daɗi. Lokacin da aka gama musu gyaran jiki da na gashi, lokacin Nur ta juyo kanta, sam ta ƙi bari su zauna a kusa. Nan dai Nur ta kuma buɗe ido sosai ta kalli Aina. Haka kawai ta dinga jin wani irin kishi na taso mata, duk da bata san halin da zuciyar Isham ke ciki ba tare da wannan yarinya. Amma sai ta dinga ji ta zamto tamkar wata balarabiyar asali, gagashi har gadon baya, wani irin fari ne da ita, idanunta tamkar madara, bakinta ɗan ƙanƙani. Shaidar sallar da ke goshinta ya ƙara fitowa, ya ƙara mata kuma wani irin kyau. Mubarak ba zai taɓa samun mace kamar Aina ba, ko da kuwa a ce zai zaga ko ina, idan ya ɗora idanuwansa a kanta, ta sani komai zai sauya. Tunaninta ne ya katse a daidai lokacin da ma'aikatan gurin ke tambayar ta cewa ko ta haɗa jinsi da Larabawa. Murmushi kawai ta yi musu, da sauri ta zaro wayarta daga jaka ta shiga laliban Isham tare da faɗa masa cewa kada ya wahalar da kansa, za su tafi gida yanzu.
Babu wanda ya taho da mota a cikin ku. Kin san kuma bani son ki da hawa motar haya. Kawai ki jira, ga nan ina kan hanya. Ko da yake ni ne zan fara ganin kwalliyarki.
Kamar ta saka ihu kafin ta sake kawo wani hanzari, tuni ya katsa wayar. Wasa farin girki. Doka ce maza babu shiga, don haka ya ƙi fitowa daga cikin motar. Kiran Nur kawai yayi a waya ta sanar da su cewa ga su nan fitowa. Gaba ɗaya ya kafa ƙofar fitowar da ido. Da Aina ya fara arba. Gabansa ne wani irin mugun bugawa, ya yi saurin kawar da idansa daga gare ta. Ba zai iya tantance yanayin da yake ciki ba, nan ya ɗora kai akan sitiyari yana ta tunani. Jin Nur yayi tana ƙoƙarin buɗe motar, da sauri kwa ya ɗago kai yana satar kallon inda Aina take. Cikin motar ya ganta. Daidai lokacin Nur har ta zauna, ta dube shi cikin kulawa da murmushi da cewa, "Ya ka gani?" Nan ya maida martanin murmushin da faɗin,
Kai, wow, amma fa kin yi kyau, kin haɗu sosai.
Sai kuma ta buɗe ido ta kalli Aina sosai. Ringin ɗin wayar Isham ne ya katse su. Da sauri ya duba fuskar wayar. Granny ya gani a rubuce. Da sauri kwa ya amsa tare da karawa a kunne.
Hello? Eh, wa alaikum salam. Eh, ga mana tahowa.
Abin da ya ce kenan ya katsa wayar ya kuma mai da ita aljihu, sannan ya tada motar. A harabar gidan suka riske hajiyarmu tsaye tana faman kai komo. Isham ya yi fakin, ta yi saurin ƙarasowa jikin motar, inda da kanta ma ta buɗe masu motar. Gaba ɗaya hajiyarmu Ta kasa ɗauke idanta daga barin kallon Aina. Hakika babu bil adaman da zai ɗora idanunsa akan Aina ya gama kusa. Ta daɗe bata ga mace mai kyawunta ba, tun daga darinta har fuska Aina ta cike 10 cif, kyawun hali, hankali, nutsuwa da komai. Sanda gida Granny, Aina ce ta faɗa haka cikin wata siririyar murya. Wasa farin girki. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Hubban Shadidan wanda yake zuwar muku daga taskar Hausa Novel TV. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna subscribe akan tashar mu mai suna Taskar Hausa Novel TV, inda za ku samu zafafan littattafan mu na Hausa masu ɗaya bekewa da sa muku nishaɗi. Ni naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bis salam. Kada ku manta subscribe za ku danna akan Taskar Hausa Novel TV.